Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 24. Da daddare Muktar ya shigo zai gaya min dawowarsa, sai ya gani da ‘'yan tagwayena. A sanye ya matso jikin gadon ya zauna, ya sa hannu ya ɗauke su. Sai da ya tuɓe su ya gama kallon su ya tofe su da addu'o'i, sannan ya mayar musu da kayan su ya kwantar da su. Ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce, kin yi naƙuda baki gaya min ba. Kin haihu baki bari an sanar da ni alherin da ya same ni ba. Mene miki haka Badi'atu? Mene miki haka da kike jin haushi na? Na yi kamar ba da ni yake magana ba. Yayin da ya ci gaba da faɗin, ban ɗauka za mu sake irin wannan zaman na rashin fahimta ba. Ni da ke na ɗauka abin da muka yi a baya ya wuce har abada. Sai gashi muna yin wanda ya fi shi muni. Don girman Allah ki gaya min laifina a wurinki. Na ce ai kai zan tambaya, tunda kai ne ka fara canzawa. Ban canza komai ba Badi'atu. Idan kuma na canza gaya min. Na so mu lissafa mishi tun daga ranar da na same shi da bayanin alherin da na samu, da kwamishinonin da nake so ya naɗa, har kawo naɗin da ya bai sa na ko ɗaya ba. Sai ya kalle ni ya ce tun farko sai da na ce miki ba zan iya mulkin nan ba, amma kika ce zan iya. Sai gashi mun zo kina ƙoƙarin taimakon masu son su ingiza na cikin rami su galaba a kaina. Akan maganar yara kuwa ke biki fi ni son su ba, baki fi ni son zama da su ba. Amma ya zan yi tunda na fi iya nuna yana son in bashi su. Ba zan iya cewa a'a ba. Ni a gidanmu ban ga iyayenmu suna saka ido akan 'ya'yansu ba. Ni na san mahaifina ne kawai ta sunan shi da nake amsawa, amma ba wai ta mu'amalar ɗa da mahaifi ba. In ta wannan ne, babana na sani kawai. Kuma ke kanki Badi'atu in banda kara da kawaici irin na iyayenmu, da ba za ki zo gidanmu ba. To kina nufin hakan da suke yi ba sa son mu ne? Na girgiza kai nuna alamar a'a. Ya ce to me yasa ba za ki koyi da su ba? Ina laifin wanda ya taya ka son abinka? Na zo baro baki na ce to ai baka mun wannan bayanin ba a lokacin. Sai ka nuna wai kai kana da iko. Da ka zo naɗa kwamishinoni kuma ka ƙi naɗa min kawuna Yaro. Muktar ya yi murmushi ya ce ikon da nake da shi ya wuce ki kira shi wai. Dan Allah ne ba uba ƙarfin mallakar ‘ya'ya. Su kawu Yaro kuwa na musu abin da zan musu, wato in ba su haƙƙinsu na sun haifi ‘yarsu na aura. Isowa ta jihar nan ban so mu aiwatar da komai ba, sai da na bi su duk yawansu na gaishe su, na gaya musu zuwa na, na kuma roƙe su da su taimaka min da addu'a. Ya sake wani murmushin, ya ce ke Badi'atu har yanzu yarinya ce. Ko dan ki ‘yar auta ce shi sa kike irin haka oho? Na harare shi na ce to me autar ta yi? Ya ce to sanin dai da na yi an ce auta ta fi ɗan faru wayo. Maimakon ni ne irin wautar mu ta ‘yan fari, in ɗebo kawunanki in sa su akan mukamai, ke kuma ki mun faɗa ki ce a'a Muktar, idan kai haka abokan adawa za su ƙulla maka sharri, su ce ka ɗebo dangin matarka kana naɗa su a mukamai, sai kuma wai ke ce kike so na yi hakan. Abubuwan da kika min zuwan mu jihar nan sa'a kika ci na taushi zuciyata, tausayin ki nake ji. In ban da haka da na haɗa ki da malam lokacin da na je so ba. Amma sai na ga ki da tsohon ciki, in zo kuma in miki sanadin ɓacin rai, shi yasa na ƙyale ki. Na ce to ka yi haƙuri baban su Abba. Ya yi murmushin jin daɗi don na daɗe ban kira shi da wannan sunan ba. Ya ce yauwa, to yanzu kika yi magana sulhu. Amma kafin mu gama sasantawa, za ki maida mutanen da kika karɓi kyaututtukan su kuɗaɗensu. Tunda ni dai ban sa kowansu a cikin gwamnati na ba. ‘Yan kwangila kuwa masu neman a biya su, na kafa kwamiti wanda zai yi bincike akan aikin kwangilar da suka yi. Kowa yayi da kyau za a biya shi kuɗin shi. Amma ba zai yi kai aikin banza ka zo ka ce in kwashi kuɗin talaka in baka ba. Na ɗan ɓata fuska na ce to ai ni wa'annan kuɗaɗe na gama kashe su. Ya ce to ai kina da kadarori, sai in siyar da wani abu naki in mayar musu. Sana halin Muktar da na yi, ya sa na yi murmushi na ce haba baban su Abba, ka yi haƙuri mana ka biya min. Ya ce to shikenan, ki rubuto a lissafa in gani. Na ce to. Muktar bai yarda an yi shagalin suna a Yola ba, cewa ya yi komai a gidansu. Sunayen yaran kawai ya gaya min da safe, Zubair da Zara'u. Na ce to Allah ya raya su. Shekara guda da hawan Muktar kujerar mulkin jihar Adamawa, jihar ta samu ci gaban da ya bawa jama'a mamaki. Tsofaffi sai sa mishi albarka suke, matasa suna yabo, ‘yan mata suna mishi waƙa, ‘yan jarida suka riƙa kiran shi da gwamnan gwamnoni. A wannan lokaci ne kuma mai girma shugaban ƙasa ya kawo ziyara aiki jihar Adamawa. Abubuwan da ya ganarwa idanun shi sun matuƙar ƙayatar da shi. Don kuwa a jawabin shi bayan ya kammala rangadin Adamawa cikin kwanaki 2 da ya a jihar, ya bayyana Muktar a matsayin jarumin soja, gwanin aiki, mai kamanta gaskiya da riƙon amana. Ni kan a lokacin alfahari nake da mijina bisa yaban da ake mishi. Na gode wa Allah da bai zama mai son zuciya ba. Muktar ya yi bikin cika shekara 2 a jihar Adamawa da sati 3. A lokacin ina goyon mai sunan Inna su Wasila Nafisatu.
Ina zaune ina shayar da ita nono tare da sauraron jawabin shugaban ƙasa. Sai kawai na ji wai an ɗauke Muktar daga jihar Adamawa, an mayar da shi Bayelsa, tare da ƙarin girma a muƙaminsa na soja, zuwa Birgediya Muktar Zubair. Daga ƙarshe kuma ya alƙawarin bayar da mulki ga gwamnatin farar hula nan da shekara 1.5. Don haka an cire takunkumin hana harkokin siyasa. Ni kan dafe kaina ne da hannu biyu ina faɗin Allah sarki Muktar. Ya gama shan wahalar Adamawa, al'amura sun fara gyaruwar mishi, za a ɗauke shi a kai shi cikin wata damuwar. Nan da nan wayoyi suka yi ta shigowa ana taya mu murnar ƙarin girman da aka yi wa Muktar, tare da mishi fatan alkhairi a jihar da zai koma. A wannan lokacin muna cikin shirin tafiya Bayelsa, Nafi'u ya kawo yara ta yi babansu murna da yi mishi fatan alkhairi. Dukansu sun girma ba kaɗan ba, ga nutsuwa da hankali. In ka ji suna rera karatun Ƙur'ani kamar 'ya'yan Larabawa. A ɓangaren karatun boko ma dai haka. Ita kanta Halima ta ƙara gogewa, ta ƙara kyau, ta yi mulmul gwanin ban sha'awa. Na raka yaran falon babansu, shi da Nafi'u ne a ciki. Da salon tafiyar soja Usman ya je gaban Muktar ya sara mishi tare da kamewa irin na sojoji. Muktar ma ya sara mishi yana kuma jinjina mishi, ya ce na yarda baba kai soja ne. Sannan ya jawo shi jikin shi ya zaunar da shi. Umar kuma ya miƙa masa hannu suka yi musabiha. Ya ce baba ni lauya nake son zama ko ɗan sanda. Muktar ya kalle shi ya ɗan ɗaure fuska. Ya ce mamanka ce ta zaɓar maka wannan aikin ko? Don ita ce na ga tana sha'awar irinsu. Umar ya dariya ce a'a baba, ban gaya mata abin da nake son zama ba. Ni ina son zama ɗan sanda ne don in riƙa kama masu laifi. Muktar ya ƙyalƙyale da dariya ya rungume Umar, yana shafa kanshi da hannun shi yana faɗin na yarda da kai babana. Kai ba ɗan sandan riƙe kulki zaka zama ba, ɗan sanda mai maganin masu laifi zaka zama. Kefa Ummu, ita ma ya jawo ta. Don kafin ta yi magana suka kwashe da dariya suna cewa wai ita tica za ta zama baba. Muktar ya kalle ta yana murmushi ya ce ai duk ta fi ku wayo. In babu tica ai ba za mu zama soja ko ɗan sanda ba. Ni da Nafi'u sai kallon su muke muna dariya. Ɗaiɗai da ɗaiɗai suka taya Muktar murnar ƙarin girman da ya samu. Suka yi mishi fatan alkhairi a Bayelsa, ya sallame su suka tafi. Sai ya mai da dubansa gurin Nafi'u yana faɗin ba zai yi Halima ta zama babu aure ba saboda yaran nan. Ka nemi mai kula maka da su, iyayenta suna son su aurar da ita. A hankali Nafi'u ya ce to a bani ita mana. Wani irin su baka ita? Haka ake yi? Dan tana maka rena yara ka ji za a aurar da ita sai ka ce a baka ita? Cikin ladabi Nafi'u ya ce wallahi ina santa, na kuma riga na shaida mata. Ina ganin kuma ta amince. Ban yi maka magana ba ne saboda ina ganin kamar ba a tashi aurenta ba. Muktar ya ce to sai ka samu su baba su yi wa iyayenta bayani. Min isa Yenagoa babban birnin Bayelsa. Ko kwana 30 ba mu ba aka yi bikin Nafi'u da Halima. Gidanta daban ya ajiye ta, ya kuma nemi sabbin masu renon sa Abba. Sati guda da gama bikin su Nafi'u, ina kallon labaran ƙasa. Sai kawai ga deputy controller na kwastam na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Gali Abdulwahab, yana miƙa takardun ajiye aiki, wai zai tsunduma cikin harkokin siyasa. Na ce na ga ta kaina ni Badi'atu. Me kai Gali kuma siyasa? A kiɗima na wani wayar waya, ina tambaya ta ina dalilin wannan aiki, bayan Gali yana gab da ƙure muƙaminsa, amma zai ce ya ajiye aiki. Sai kawai na ji ta sa dariya, alamar ita bata cikin damuwa kamar yadda nake. Ta ce ba za ki gane ba, don ki yanzu kakin soja ne kawai ba kya sawa, amma tunaninki da halinki irin nasu ne. Na ce to Allah ya rufa mana asiri, ina baban gida? Ya yi bacci, da haka muka yi sallama na ajiye wayar. Nan da nan jama'a suka amsa kiran da shugaban ƙasa ya yi na cewar su fito su kafa jam'iyyun siyasa. Guguwar siyasa ta motsa, ta ko'ina sabbin ƙungiyoyi kake ji, wanda ake fatan a yi musu rijista su zama jam'iyyu. Watanni 3 bayan an yi rijistar jam'iyyu guda huɗu, cikinsu akwai jam'iyyar talakawa ƙasa wacce Gali ke ciki. 'Yan kwanaki kaɗan da yin rijistar jam'iyyu aka nuno Gali a Sokoto, wajen da suke yin convention ɗinsu. Wai ya lashe zaɓen zama shugaban jam'iyyar tasu. A lokacin kuma Muktar yana wurin taron gwamnoni. Na buga waya Kaduna inda yanzu Gali da iyalinsa suke zama don in taya su murna. Sai na ji ta cikin hargowar jama'a 'yan taya murnar Gali ya zama shugaban jam'iyyar talakawa na ƙasa baki ɗaya. Gaba ɗaya sun cika gidan. Na sake kiran Muktar a waya na shaida masa nasarar da Gali yayi. Sai ya yi dariya ya ce yanzu na gama taya shi murna. Ya dawo gida da kwana 2 muka nufi Zaria. Tafiya ta gaggawa ce da amsa kiran baba babba. Muna zaune a ƙasa gaban baba wanda ya zama kamar a taɓa shi da tsinke jini ya tsarto saboda kyawun jiki. Ya mulmule ya yi gwanin sha'awa, furfurar shi sai sheƙi take. Anti ta shigo tana riƙe da kwano ta ajiye a gabansa, ta buɗe. Shaƙe yake da farfesun kaji. A cikin zuciyata na ce wataƙila a wurin baban Muktar ya koyi cin nama. Sannu Shema'u, Allah ya miki albarka. Anti ta yi murmushi ta ce amin, ta fita. Sai baba ya soma magana. Muktar ko ya ƙara sunkuya da kanshi ƙasa don nuna ladabi da sauraro.
Na kira ka ne don in danƙa maka ƙannanka a hannunka, ko da yake dama nauyin komai a hannunka yake na hidimar mu dukkanmu. Amma umarni ko hanawa ko zartarwa ko hukunci, ni ke yin wannan. To na miƙa maka, daga yau ya koma kanka. Cikin ladabi Muktar ya tambaye shi, "Baba, wani abu yana maka ciwo ne?" Baba babba ya murmushi ya ce, "Lafiya ta ƙalau, Muktar. To amma duk yadda na kai ga ƙarfi da lafiya, ai na san yamma ta yi min, rana ta ta doshi faɗuwa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar shekarun al'ummarsa 60 ne ko 70, ‘yan kaɗan ne kawai suke zarce hakan. To ni ina cikin ‘yan kaɗan ɗin da suka zarce, dan a yau ina da shekaru 75 ne a duniya. Kai kuwa shekaran jiya kai 42." Muktar ya ce, "Eh baba, ni ma har na manta, ban tuna ba sai da na dawo gida da daddare, na samu Badi'atu zaune tana jira na. Da na tambaye ta abin da ya hana ta kwanciya, sai ta ce min wai jira na take ta tana min cewar na cika shekara 42 a duniya." Baba ya murmushi ya ce, "To ko san da aka haife ka shekaru na 35 a duniya, shekaru 14 bayan yin aure na. Dan ni ba Zubairu ke bi na ba, akwai wasu su uku ba su rayu ba ne." Tsawon lokaci baba yana ba mu labari, ya karkare da faɗin, "Badi'atu, al'amarin ƙannanku zai koma hannunku gaba ɗaya, sai ku ƙara haƙuri akan wanda dama kuke da shi." Muktar ya ce, "Baba, ina ganin anti ta maka rakiya zuwa Jidda a duba lafiyarka, daga nan sai ka yi umara." Baba ya murmushi ya ce, "To na gode. Amma dai abin da nake so ka sani shine, inda duka kai da kula da lafiyata, hakan ba zai hana ajali zuwa mun ba." Shekara ɗaya da mulkin Muktar a Bayelsa, ranar na wani ina saduwa da ƙungiyoyin mata daga ƙabilu daban-daban na jihar da suke zuwa taya na murnar nasarar mijina a shekara ɗaya da ya akan mulkin jihar su. Na fito daga ɗakin da na gana da su na da falon Muktar da in ga bakon da aka sanar da ni zuwan shi. Uzairu na samu a zaune, ya zama wani ƙato da shi, gashi ya ajiye ƙasin ba, idan ka gan shi sai ka ɗauka shi ne gaba da Muktar. Na ce, "Haka ka zama Uzairu, ai ka tsufa." Ya yi dariya ce, "Haba anti, za ki sa gabana ya faɗi." Na zauna muka gaisa, na ce, "Ka samu ganin mai girma gwamna kuwa?" Ya ce, "Mun gaisa da shi, ina ganin kamar yana fushi da ni ne. Bai wani amsa min da kyau ba, balle in mishi wata magana." Tsawon lokaci muna hira ni da Uzairu, kafin Muktar ya shigo zai wuce ɗakin shi. Da alama zai kwanta ne, Uzairu ya ce, "Your Excellency, ina son magana da kai." Muktar ya sha mur, ya ce, "Amma yanzu ni na kira ka ko? Magana da ta sa na kira ka kawai zan gaya maka. In ka samu lokaci sai ka da ka gaya min taka. Zan sa bikin su Zainab ƙarshen watan nan in na je Zaria. Daga wurin baban Lungu kuwa, ‘yan mata biyar za a auren, samari uku. Du masu yin auren nan ka girme su. Shi ne nake so in ji abin da kake ciki." Uzairu ya ɗan sunkuya da kai a hankali, ya ce, "Ina duddubawa ne a hankali, ban samu ba tukunna." Muktar ya ce, "To ka je ka sami Hindatu ku daidaita." "Wace Hindatun?" Uzairu ya tambaya. Na ce, "Hindatun Baba Sabuwa ko?" Ina kallon Muktar. Muktar ya ƙara ɗaure fuska ya ce, "Shi ma ai ya san ita nake nufi, yana son ya wasa da hankalina ne kawai." Uzairu ya ƙara nutsuwa jin maganar Muktar, cikin ladabi ya ce, "Ba haka ba ne Your Excellency, ka yi haƙuri." Sai ya ɗansa kira ya ce, "In ka ganta kun daidaita sai ka je Kaduna ka samu Gali ka gaya mai. Ba kuma na ce ka je gabanta ba ne don ka da ka ce min ba ku daidaita ba." Ya wuce ɗakin shi. Ni ma na sallami Uzairu ya tafi masaukin shi. Ni kuwa na da na shige gun mijina. Washe gari da safe misalin 10 muna karya da Uzairu. Ya ce min ina son ganin mai girma gwamna kafin ya je ofis. Na ce, "Muktar ai yanzu yana Abuja, tun 8:30 ya bar garin nan. Akwai mitin ɗin gwamnoni da shugaban ƙasa kan shirye-shiryen bayar da mulki da ake yi." Ya ce, "To amma anti, yarinya nan ba ta yi min ƙanƙanta ba kuwa? Tsananin tafa 17 ko 18." Na harare shi na ce, "To a ɗaura maka da Joɗa mana ko Gogo Uwale." Sai ya murmushe ce, "Zan tafi da ummu mu ta mun hutu." Na ce, "Allah ya kiyaye, da yake kaga inda ake zuwa goro yin hutu ko?" Na miƙe tsaye na suri lena da ke ajiye kusa da jakata. Yana gyara lulluɓi na ina gaya mashi, "In ka tafi ka gaida gida, mutane suna jira na, zani ziyartar yara asibiti da kuma gidajen marayu. Ka san yau ranar yara ce ta duniya, 27 ga watan 5." Ya miƙe tsaye yana min rakiya zuwa inda tawagata take, yana cewa, "Anti, ba a taɓa bani kujerar maka ba fa, sai dai in ji ana ta rabo." Na ce, "Ai ba irin ka yake baiwa ba Uzairu, kai kana da hali, baka ga damar zuwa ba ne." Gaba ɗaya yaran Muktar ya sanya ranar bikinsa 21 ga watan 7, wanda ya zo daidai da rana Asabar. Ni da Nuwaira mun kasance cikin sha'ani mai yawa. Ta ɓangare na, banda kasancewar Muktar zai bikin ƙannansa guda tara, mata biyar maza huɗu. Uku cikin yaran nan 'ya'yan antina ne da ta haifa baba babba. Wannan kuma shine lokaci na farko da anti da baba za su yi bikin 'ya'yansu na cikinsu. Don duk hidimar bikin da suke yi a baya na 'ya'yan 'yan uwa ne. Sai yanzu ne za su ga bikin Abdulwahab, baban anti, da Zainab, da Saliha, waɗanda suka zama kansu ɗaya kamar 'yan tagwaye. Da haka aka haɗa su. Shi baban anti dai inna ta ce ta haɗa auren da 'yar ƙananta na Yola, Kawu Yaro. Bayan ya kammala karatun shi a makarantar koyon tuƙin jirgin sama da ke Zaria. Ita kuwa Zainab wani abokin Gali ne Dr. Munir za ta aura. A gidan Gali ma ya ganta a Kaduna, don haka za ta ne a matsayin mace ta biyu. Sai Saliha, ita kan auren soyayya ta yi, ita ta kawo mijinta. Don haka ina cikin shiri sosai. Ita ko Nuwaira tana zumuɗin inata za ta aurar da autarta Hindatu. Ni kam tun sati 2 kafin bikin zaman Bayelsa ya gagare ni. Na koma Zaria, Soba, Yola da Kaduna. A ranar ɗaurin aure kuwa a gaban su Baba Babban Muktar ya ɗaura auren 'yan mata shida. Dan ita ma Hindatu baban su Gali Muktar ya baiwa walicin aurenta. Don haka shi ya ɗaura auren, Baba Babba ya karɓa wa Uzairu. Yana gama bayar da nashi ƙanan ya nufi Yola don karɓa wa baban anta auren Bintu, 'yar kawuna Yaro. Ya kuma wakilta Gali da Nafi'u suka je karɓa wa sauran yaran maza biyu. Na dawo daga Kaduna inda aka yi buɗe kan Zainab a gidan Dr. Munir. Yana yi wa antina bayanin abin da ya wakana. Wasila ta leƙo tana cewa ina ƙirjin biki. Na yi kamar ban ji ta ba. Sauran mutanen da ke falon suka yi dariya. Wasila ta shigo tana gaya min yaya Muktar ya yi wa inna waya ɗazu. Ya ce wai ta gaya miki ki bar komai da kike ki isa Bayelsa gobe, don ki samu halartar bikin da matan ƙabilar Wawan suke yi shekara-shekara. Wai sun roƙi ki zama musu babbar baƙuwa a wurin. Na ce turƙa shi. To raka na gidan Silaba in zaga su kafin in tafi goben. Ina Bayelsa na haifi mai suna Antina Shema'u. Duk da a Zaria aka yi suna, liyafa sosai matan garin suka shirya don taya mu murnar ƙaruwar da muka samu. Siyasa ta kan kama sosai har an fara gudanar da zaɓuɓɓuka. Yau ma ranar zaɓe ce. Da wuri Muktar ya tasa ni a gaba muka je muka jefa ƙuri'ar mu a mazaɓa ta 4 da ke garin Yenagoa inda aka yi mana rijista. Mun dawo gida ni da shi mun zauna a falon shi. Na yi waya Kaduna don taya su Abba murna cika shekara 7 7 a duniya. Umma ce ta fara magana da alama tana cikin farin ciki. Salamu alaikum, baba. Abin da ta fara faɗa kenan. Amu wa alaikum salam, Muktar ya amsa. Barka Ummu da cikakku shekara 7. Ta ce yawa baba mun gode. Amma 7 da yawa kuwa baba. Da sauri Muktar ya ce da yawa mana Ummu. Daga ɗaya fa aka faro har kuka kai 7. Ai kun kama hanyar girma. Ta ce to kai shekarunka nawa? Ya ce ni yanzu ina da 43, watanni kaɗan ne babu. Sai ta saka mishi ihu. 43 fa ka ce baba. Muka yi dariya, ita kuma ta yi ƙara alamar an fige waya daga hannunta. Ni ne soja baba, na sara maka baka gani ba ne. Muktar ya maza ya sara masa cikin murmushi ya ce ni ma na sara maka babana, dan na je da ka buga kafarka a ƙasa. Sai dai me yasa ka ƙwace waya a hannun ‘yar uwarka? Ya ce ta cika surutu ne baba, za ta ɓata min lokaci. Muktar ya ce to kun cika shekara 7 yau ko? Ya ce eh, amma ni zan ce babanmu ya ƙara min nawa tunda na fi su ƙarfi, dukkansu ina iya kayar da su kuma na fi su gudu da tsalle. Ne kam dariya nake, Muktar kuwa ko a jikinsa. Sai ya ce ka yi haƙuri ku tafi tare kawai babana. Hakan ba wai yana nufin ka fi su shekaru ba ne, sai dai alamu ne na kai ɗin soja ne. Nan fa rikici ya kaure tsakanin shi da Umar akan karɓar waya. Muktar ya ce kai soja, ka baiwa ɗan uwanka wayar mana, shi ma ai sai mu magana da shi. Umar ya karɓa yana faɗin baba shi ƙarfi da tsalle ya fi ni, ni kuma na fi shi ƙoƙari a aji, na wuce shi a karatun Ƙur'ani. Ni na yi hadda izifi 17, shi kuma ya yi 15. Well done babana, to ai dama kai ne babba, in ji Muktar. Kuma yau da sassafe da baban ya kai mu gidan baban Sokoto mu gaya masa shekarun mu 7, ni ya bawa kyautar mu na riƙe. To ai kai ne babba, Muktar ya sake faɗi. Kaga kuma an jima za mu je gidan marayu, babanmu zai kai mu da yamma. Za mu yi gasa karatun Alƙur'ani, kuma ni ne zan cinye. Gobe kuma za mu je Zaria da su ba. Shikenan, jibi za mu koma makaranta. Muktar ya ce to na gode muku dukkanku, Allah ya muku albarka. Suka amsa da amin, ya katse layin. Ne kam a yanzu na fi kowa murnar zaman sa Abba a wurin Nafi'u. Gaba ɗaya lokacin shi na yara ne, ga cikakkiyar tarbiyya da yake basu. Sakamakon zaɓe ya fito, jam'iyyar su Gali ba ta yi nasara ba, sai dai sun samu gwamnoni 12 daga cikin 36. Jam'iyyar da ta yi nasara kuma tana da gwamnoni 15. Sauran jam'iyyu biyun da suka rage su ne suka raba gwamnoni a tsakaninsu. Talaka sun zaɓi wani raɓa, shugaba ne da ya yi alkawarin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, darajar naira ta bunƙasa, ya wadata asibitoci da magunguna kyauta, ya magance matsalar ɗauke wutar lantarki, ya bayar da ruwan sha mai tsafta, kai alƙawura dai masu daɗi. To Allah ya yi, mun miƙa farar hula mulki, mun da barikin soja da zama, Muktar ya zama Brigadier Janar. Ko wata 6 ba mai a Rukuba Barak da ke Jos ba, aka tura shi Bakasi, cikin sojojin da aka ɗora musu nauyin lura da yadda za a miƙa wurin ga Kamarun. Yana can bai dawo ba wani umarnin ya sake fitowa, cewa ya nufi ƙasar Indiya don yin kwas na watanni 6 kan aikinsa dai na soja.
Yana dawa ya zama shugaban runduna ta huɗu ta askarawan Najeriya da ke Bauchi. Mun shekara a Bauchi, aka ce ya nufi Jaji, ya zama shugaban makarantar horar da hafsoshin sojoji da ke can. Muna Jaji shekaran mu 1 da wata 2, a lokacin ina goyon Muhammad Gali, Muktar ya zama Mejo Janar. A lokacin da muke cikin waɗannan ayyuka da canje-canje, Gali yana can yana fafata cikin harkokin siyasa. Ƙasa tana neman rikicewa, al'amura sun caɓe, komai ya taɓarɓare. Gali kullum yana cikin ɓaɓatu a gidajen jaridu da talabijin, kullum cikin kushe yadda gwamnati take tafiyar da al'amuran ƙasa yake. Don jama'a suna ganin kamar adawa ce ta sa Gali waɗannan maganganu, har dai aka gano gaskiya yake faɗi. Gwamnati sai almubazzaranci take da dukiyar ƙasa, ga cin hanci da rashawa ya yi katutu, an kasa biyan ma'aikata haƙƙinsu. Masu fansho kuwa dama tuni suka shiga halin ha'ula'i. Farashin man fetur sai tangal-tangal yake, wai an bar wa 'yan kasuwa su yadda suka ga dama. Gwamnati ta cire tallafin da ake yi wa man. Da na talakawan ƙasa suka soma faɗin sun ga ta kansu. Ranar Muktar ya dawo daga ƙasar Germany. Tafiya ce ta ƙashin kan shi yayi, inda ya tafi da Ummi Nafisatu da Nana Fadima suka yi mishi rakiya. Ya dawo da sati 2, ina gida na amsa wayar shi daga ofis. Badi'atu, maza ki shirya zaki mu rakiya zuwa Zaria. Na ce lafiya? Ya ce lafiya ƙalau. Mun isa Zaria kusan la'asar. Baba yana falon shi, can muka same shi ni da Muktar. Mun nutsu sosai, dan magana da Muktar ɗin yake yi ta kashe mashi jiki ƙwarai. Baba babba ya gyara riƙon da yawa baban yara, wato Gali. Ya ce amma a matsayinka na yanzu ka bar aikin soja Muktar. Ai na ɗauka za ka bari sai ka kai matsayin janaral tunda kana gab da kaiwa. Muktar ya ƙara sunkuya da kai ya ce burina kenan, amma abin da nake hange ya sanya ni na haƙura. In dai ba kai ne ka ce baka amince da barin aikin nawa ba, dan na shiga wani hali na can kace kare. Ko da Muktar bai furta ba, daga ni har baba mun fahimci akwai abin da ya hango. Nan da nan baba ya amincewa Muktar ya bar aikin soja, ya shiga mashi fatan alkhairi. Wata 4 kacal da wannan magana, sai ga mu a sabon gidanmu na Kaduna. Muktar ya zama ritaya Mejo Janar. ‘Yan uwa da abokan arziki sai zuwa mana murna ake, Muktar ya fita aikin soja lafiya. Nan da nan ya shiga shirye-shiryen abin da zai yi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya buɗe kamfanin sufurin jiragen sama mai suna Zu'uma Airline. Yana tare da Muktar a ranar da aka ƙaddamar da jiragen. Muna barin wajen Zaria muka nufa don shaida baba babba jirgin Zu'uma ya tashi. Na shiga ɗakin antina ina mata sallama za mu tafi. Anti ta kalle ni ta ce ke dai kullum daga ciki sai goyo. Wahalar naƙuda ba ta damun ki. Na yi murmushi na ce anti kenan. Ai kowa da irin zuwan shi da kuma arzikin shi. Kuma kin ga waɗannan ɗin London Muktar ya ce za ni awon su. Ta ce ai sai ku yi ta yi. Na yi dariya na fita. Alhamdulillah. To, abokan hira, duka duka da haka na ga ta kaina ya kawo ƙarshe. Da fatan darasin da yake ciki Allah ya sa mu ɗauka mai amfani da shi. Sai mun haɗu a labarinmu na gaba insha Allah. Taku har kullum abokiyar hira.